Amarya da kuma kimanin mutane 100 sun rasa rayukansu a wajen dinner shekaran jiya. Wannan shine bikin da ya ji hankalin mutane a duniya daga jiya zuwa yau. A inda ana cikin bikin wuta ta fara fadowa daga sama, mutane suna ƙoƙarin neman guduwa. Kamar yadda kuke gani a sama, amarya da ango sun fito suna ƙasa, kawai wuta ta fara zubowa daga sama. Kafin ka ce mai hunga yadda wuta take gudu a sama. Ita dai wannan dinner an yi ta ne a garin Karakush da ke ƙasar Iraki a ranar 27 ga watan Septemba ɗin nan. A inda kimanin mutane 100 suka rasa rayukansu, sama da mutane 50 suna gadon asibiti ba masa cikin hayyacinsu a halin yanzu. Kamar da rahotanni ke yawo, asalin wutar ta faru ne daga fireworks, wato wannan wasan da ake rauta nan wajen kuna gani. Kuma sannan a ƙasar an haramta musu amfani da wannan cotton ɗin da suke amfani da shi wajen decoration, wanda shine wutar ta kama shi ta yi fata-fata da shi. Hakan ma Allah ne takaita abin, domin a cikin huɗun akwai mutane 1300 sun zo halartar wannan biki. Wani rahoton kuwa ya ce amarya da angon suna raye, amma amaryar ta yi konewar da ba a gane ta ba, an zaci ta mutu ma, sai daga baya gane ita ce. Kuma kamar yadda kuke gani, an yi bikin binne waɗanda suka rasa rayukansu a sakamakon wannan gobara. Nan kuma kamar yadda kuke gani shine da hall ɗin ya koma bacin an riga da an kashe gobarar. Shawarar dai a nan shine duk sanda zaka je dinner ko biki, ka zauna daga baki bakin ƙofa, domin ba fata ba idan wani abin ya faru ka zama kana daga cikin mutane na farko da su fece. Allah ya sa mu dace.